Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Ƙasashen Turkiyya da Siriya sun sake samun wata girgizar ƙasar a jiya wacce ta rusa gine-gine, sannan wasu mutanen suka makale a ƙarƙashin ɓaraguzan gine-gine. Shugaba Biden na Amurka ya ce goyon bayan da ake baiwa Ukraine na nan daram, sannan ya ce ba za a sami baraka tsakanin NATO ba a wani jawabi da yawa taron jama'a a Poland. Muna ɗauki da rahoto daga wani sansanin 'yan gudun hijira a Najeriya domin ganin ko akwai wani shiri da ake na ganin cewar sun yi zaɓe. Makonni 2 bayan girgizar ƙasar da ta kashe mutum fiye da 46,000 da kuma rusa gidajen da ke kusan gabaki ɗaya yankin, wata girgizar ƙasar ta sake aukawa kudancin Turkiyya. Hukumar kula da bala'o'i da ayyukan gaggawa ta ƙasar ta ce girgizar ƙasar ta faru ne kusa da garin Antakya da ƙarfe 8 ta daren jiya agogon ƙasar. Sai dai kuma ko kuma sai dai wata girgizar ƙasar ta biyo baya da aka samu a kusa da garin Samandag. Ga Alhaji Diyar Kulbali da ƙarin bayani.
Ƙasa ta sake girgiza. Nan da nan jama'a suka razana suka kuma nemi mafaka. Ana samun rahotannin da ke cewa mutane da dama sun mutu. Makonni kacal bayan mummunar girgizar ƙasa ta yi kace-kace da yankin.
Fargaba da damuwar da muka shiga iri ɗaya ne. Ba ma iya shiga gidajenmu, idan mun shiga ma ba ma iya zama a ciki, ba mu san abin da za mu yi ba. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki.
Gine-gine da dama ne dai suka rugushe. Abin da ke nufin masu aikin ceto sun ƙara azama domin zaƙulo mutanen da suka makale a ƙarƙashin ɓaraguzan gine-ginen. Jami'ai dai sun gargaɗi jama'a da su fice daga gine-ginen da ke da haɗari. Saboda haka jama'a sun sake taruwa a kewayen gidajensu da suka rugushe. Girgizar ƙasar ta baya nan ta shafi duka yankin har ma da Siriya. Dama yaƙin basasa ya yi kace-kace da ƙasar.
Idan muka ci gaba da rayuwa a cikin irin wannan fargabar, kuma idan wata ƙaramar girgizar ƙasa ta biyo baya, to za mu zauna a cikin tantuna ne har sai al'amarin ya yi sauƙi.
Jami'ai dai sun ce an samu motsin ƙasa har sau fiye da 6,000 tun bayan mummunar girgizar ƙasa ta farko da aka yi 'yan makonni da suka wuce. Bala'i na baya-bayan nan dai wata matashiya ce da ke nuna cewa har yanzu tsugunne bata ƙare ba.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Shugaba Biden na Amurka ya buƙaci ƙasashen duniya masu bin turbar demokradiyya na su ci gaba da nuna ƙin jinin zaluncin Rasha, sannan kuma su kare aƙidar 'yanci. Wannan dai yana ƙunshi ne cikin wani jawabi da ya gudanar a Warsaw, babban birnin ƙasar Poland. Mr. Biden ɗin ya kuma ce yaƙin Ukraine yaƙi ne na demokradiyya akan mulkin danniya. Mr. Biden na gudanar da tattaunawa ne a Warsaw tare da shugaban ƙasar na Poland, wanda yana ɗaya daga cikin masu goyon bayan Ukraine. Sun dai tattauna yadda za a baiwa Ukraine ɗin tallafin soji da kuma ƙara yawan sojojin NATO. To tun da farko shugaba Putin ya zargi ƙasashen yammacin duniya da rura wutar yaƙin, yana mai cewa Amurka da ƙawayenta na neman ikon da ba shi da iyaka. A jawabin da yawa 'yan ƙasarsa na cika kusan shekara guda da soma yakinsa a Ukraine, Putin ya nemi kare abin da ya kira wani harin soja na musamman, sannan ya ƙara da cewa:
Все делали вид, что ничего не происходит.
Kowa na nuna kamar babu abin da ke faruwa. Ina son in nanata cewa su ne ke da laifin ƙaddamar da yaƙin. Muna amfani da ƙarfi don kawo ƙarshen yaƙin.
To shugaba Putin ɗin ya kuma sanar da cewa Rasha za ta dakatar da kasancewarta cikin wata yarjejeniyar nukiliya mai mahimmanci tare da Amurka. Mr. Putin ya yi barazanar sake soma gwajin makamin nukiliya idan har Amurka ita ma ta yi haka. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wani sabon rahoton hukumar kula da makamashi ta duniya ya ce ɓangaren mai da iskar gas baya yin abin da ya kamata wajen rage hayakin iskar gas ta methane, iskar da ke taimakawa wajen janyo ɗumamar yanayi. Iskar gas ɗin ta methane ita ke haddasa kusan kashi 1 bisa 3 na yanayin zafin da ke karuwa a duniya tun lokacin da aka soma samun masana'antu. Kamfanonin Birtaniya 61 waɗanda suka shiga cikin wani gwaji da aka yi na aikin kwanaki 4 a mako sun ce gwajin ya yi nasara.
Sannan kusan dukkaninsu sun ce za su ci gaba da tafiya akan haka. Gwajin dai ya nuni da cewa rage sa'o'in aiki ba tare da an rage wa ma'aikata albashi ba baya shafar aiki. An kuma rage samun masu ɗaukar hutun rashin lafiya da kashi 2 cikin 3, yayin da ma'aikata kuma suke jin ƙarin lafiya da kuma farin ciki. Yayin da ya rage 'yan kwanaki a gudanar da babban zaɓe a Najeriya, har yanzu wasu daga cikin mutanen da ke zaune a sansanonin 'yan gudun hijira ba su da tabbacin ko za su iya yin zaɓen nan. Najeriya dai ƙasa ce da ake samun ƙaruwar yawan 'yan gudun hijira sakamakon matsalar rashin tsaron da ta karaɗe sassa da dama na ƙasar. Mutum miliyan 2 ne rikici dai ya raba da mahallansu a jihar Benue da ke tsakiyar Najeriya sakamakon rikicin da ake yi tsakanin manoma da kuma makiyaya. Mutane da dama da ke rayuwa a sansanonin suna da katinsu na zaɓe kuma suna Allah Allah su yi zaɓen. Amma a wasu yankuna har yanzu ba a tsaida shawarar ko za a yi zaɓen ba a cikin sansanonin ko kuma a cibiyan wucin gadi. Ga Bilkisu Babangida da fassarar rahoton Yemi Sai Adegoke.
Mercy Mitrakiya mai shekaru 20 ta shafe shekaru 3 a sansanin Daudu, tana cikin mutum miliyan 2 da aka raba da gidajensu a jihar Benue. Kamar saura, ta gudo daga ƙauyensu bayan kai musu hari wanda ya tilasta mata barin karatu da burinta na zama a kanta. Yanzu tana fatan kaɗa ƙuri'a a karon farko a zaɓen Najeriya da ke tafe.
Idan na zaɓi na ƙwarai kuma ya nasara, duk za mu koma gidajenmu, za mu samu abinci, shi yasa na samu katin zaɓe na don kaɗa ƙuri'a.
Amma yayin da ya rage kwanaki a yi zaɓen, Messi da saura a sansanonin 'yan gudun hijira a Benue ba su da tabbas ko za a yi zaɓen da su. Babban kalubalen ga 'yan gudun hijirar shine inda za su kada ƙuri'arsu, shin rumfunan zaɓe a sansanoni ko kuma cibiyoyin zaɓe na wucin gadi da aka samar.
Specially created election centers outside camp.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta da ke da alhakin shirya zaɓen ta ce matakin ya dogara ne ga al'ummomin da suka rasa muhallansu da kuma taimakon jami'an tsaro. Farfesa Egu, kwamishinan zaɓe na jihar, ya ce sauran sansanonin a sassan Benue sun riga sun san inda za su kaɗa ƙuri'a. Amma sansani kamar na Daudu inda Mercy take za a tantance kafin ranar zaɓe.
If there are no changes in the security
Idan ba sauyi a yanayin tsaro a Naka da sauran gundumomi, idan ba rikicin manoma da makiyaya aka ci gaba da samun sauƙi kamar yanzu, to za a yi zaɓe a sansanonin 'yan gudun hijira.
And we maintain the situation as we have it today, there will be IDP voting.
Helen Tektek shugabar wata ƙungiyar sa kai ce da ke aiki da INEC kuma tana aikin wayar da kan al'umma kan zaɓe tun shekara ta 2019. Ƙungiyarta ta sa ido kan rajistar 'yan gudun hijira sama da 1,000 a sansanoni. Ta yi imani za su fito kaɗa ƙuri'a sosai a zaɓen da ke tafe.
Sun gaji da rayuwa a sansanoninsu, sun shiga kunci a muhallinsu. Ka yi tunanin wani da iyalinsa suna zama a wani ɗan ƙaramin wuri, wato mata da miji, wani lokaci da 'ya'ya shida ko bakwai, ga ƙarancin abinci mai gina jiki da lafiya. Kai matsalolin da yawa, a shirye suke su sauya rayuwarsu.
Ga Messi da dubbai irinta ba su cire tsammani ba. Ba kaɗa ƙuri'a kawai ba, a'a, duk wanda ya ci zaɓen Najeriya zai kawo ƙarshen rikicin da ya janwo musu hasara da yawa.
To madalla, za ku samu waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.